Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji tsohon ministan tarayya Femi Fani Kayode ya jinjina wa Iran bisa martani da ya yi kan harin Isra'ila, yana cewa sun ci karensu babu babbaka. Idan wannan ne farko ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Tsohon ministan sufurin jiragen sama Femi Fani Kayode ya taɓo batun rikicin Iran da Isra'ila. Fani Kayode ya jinjina wa Jamhuriyar Musulunci ta Iran da tsayin daka da nasara kan Isra'ila. Fani Kayode ya bayyana hakan ne a cikin wani rubutu da ya yi a shafinsa na Facebook a ranar Talata 24 ga watan Yuni na 2025. Hakan ya biyo bayan yarjejeniyar tsagaita wuta da aka cimma bayan rikici mai zafi tsakanin ƙasashen biyu da ke gaba da juna. A cikin sanarwa, tsohon ministan ya ce martanin Iran kan abin da ya kira harin babu dalili daga Isra'ila ne ya tilasta musu neman sulhu da goyon bayan Amurka. Ya bayyana sakamakon a matsayin babban koma baya ga Isra'ila, yana cewa Isra'ila ba ta taɓa fuskantar irin wannan barna ba cikin shekaru 77. A cewarsa, jajircewar Iran a fagen daga ta girgiza makiyanta kuma ta dawo da mutuncin ƙasar a idon duniya. Fani Kayode ya jinjina wa sojojin Iran bisa kulawa da suka yi wajen gudanar da matakin soji cikin natsuwa, yana cewa ba su kai hari kan fararen hula ba ko rusa biranen Isra'ila duk da ƙarfi da suke da shi. Ya kara da yabawa jagoran Iran Ayatollah Ali Khamenei saboda ƙarfin hali, tawali'u da imani da ya nuna a lokacin rikicin. Tsohon ministan ya ce Isra'ila da Amurka sun kasa cimma burinsu, ciki har da lalata nukiliyar Iran, kifar da gwamnati da kuma kisan shugabannin ƙasar. Yayin da yake addu'ar ɗorewar tsagaita wutar, ya yi gargaɗi cewa ba za a iya amincewa da Isra'ila wajen kiyaye zaman lafiya ba. Fani Kayode ya soki mamayar Isra'ila a yankunan Falasɗinu da hare-hare da ta kai wa Gaza, yana kira ga duniya da ta tashi tsaye wurin adawa da zalunci da danniya. Yahudawa da Amurkawa ba su cimma burinsu ba na lalata dukkanin cibiyoyin haɓaka nukiliyar Iran da makamai, sun kuma kasa kashe Ayatollahi Ali Khamenei, su kifar da gwamnati ko tayar da rikici da zai rikide zuwa yaki a Gabas ta Tsakiya. Ina taya Jamhuriyar Musulunci ta Iran murna saboda tsayawa tsayin daka da koyawa Yahudawa da masu tayar da hankali darasi har su koma neman taimako wajen Amurka. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.